Ta je ta hana shi sana'a komi, za ta miƙa shi ya zama hadimi na masallacin Baitul Maqdis. Shi kenan abinda take so Allah ya bata ta yi da ɗan kenan, sai ta yi wannan alƙawari. To ana ji da kyau ko? Nazartu laka, na yi maka bakace, na ɗaukan makaina don mutane su san bakace. Kar mutum ya ɗauki alƙawari zai yi abu tsakanin shi da Allah ka ga kaman banza ne. Wa'ada Allah la yukhlifu Allahu wa'ada. In kai ma Allah alƙawari la yukhlifu Allahu wa'ada. Inna wa'fu bil ahd inna al-ahda kana mas'ula. Allah zai tambaye ka. Shi yasa in za a baka ɗariƙar Tijjaniya za a ce in an shiga ba a fita, alƙawari ne tsakaninka da Allah, za ka bauta ma Allah kullum da safe. Istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100 da safe da yamma. Istighfari 30, salatin fatiha 50, la ilaha illallah 100, jawharatul kamali 12 wazifa kenan. Zikirin juma'a kullum daga al'asar zuwa magriba, daidai lokacin da maza Allah ya faɗa, lokaci mafi albarka a cikin mako gaba ɗaya. Za ka ji sai a ce ka yi alƙawari, za ka iya, za ka iya, ka ɗauka, na ɗauka, to shi kenan. Ka yi bakace kenan. Kaga wanda ya ma Allah bakace zai yi azumi, sai ya ɗauki azumi ya karya, sai ya biya. In dai ba uzuri ne na shari'a ta sa kamar rashin lafiya ba, to Allah ya karɓi azumin kenan, an gama. In ba haka ba, da gangan ya karya, to sai ya biya. Tun da ya riga ma Allah alƙawari, tare da azumin sa bai ma Allah komai, amma ana so a koya maka cika alƙawari. Ita wannan matar Imran Hannatu sai ta ce, Rabbi ya Allah, inni nazartu, na yi maka bakaci, an aj'ala laka, zan sanya maka ma fi batni, abin da ke ciki na, muharrar atikan khalisa, yantacce kuma tsarkakakke, min shawagil duniya, ba zai yi aikin komai na duniya ba, li hidimati Baitul Maqdis, kawai zai bauta wa Baitul Maqdis. Fa taqabbal minni Allah, wannan alƙawari da dai kai ma ka karɓa, ka tabbatar mun da ciki, ka ba da ciki. An ce lokacin da ta yi wannan alƙawari, sai ta ce ma Allah duk abin da ya baka ta yi alƙawari za ta ba da shi a Baitul Maqdis. Ba wai sai shi Imran ya ce kin yi kuskure, ba ki ce ma Allah ka bar namiji ba, kin da ce ka ba da ciki, kuma duk abin da ka bar zan ba masallaci. To me ya faru da bata ce a ba ta namiji ba? Bari mu ji. Ta ce na yi maka, na yi alƙawarin ba abin da ma fi batni, abin da ke ciki na, muharrara, wato atikan khalisan min shawagil duniya ko li hidimati Baitul Maqdis. Fa taqabbala, fa taqabbal, tana addu'a ne, Allah ka karɓi ni daga gare ni wannan alƙawari da na ɗauka a kacin. Innaka kai Allah sami'un, kana jin mai addu'a, sami'ud du'a, kana jin addu'a, alimu kuma ka sani wato bin niyyati, niyya na, ko zan cika ko ba zan cika ba. Wa halaka Imran, shi mijin nata sai ya rasu, wa hiya hamilu, tana da wannan ciki. Falamma wada'atha, da ta zo haihuwa, Allahu akbar, waladat jariyatan, sai ta zama mace dai ba namiji ba ne, mata ba sa hidimar masallaci. Wa kana ta zama tarju, ta yi fatan an yakuna gulam, ya zama yaro ne namiji. Islam ya kun, wato an gane ko? Islam ya kun harun illa al-gilman, ba wanda za su je su irin wannan hidima a masallaci sai mazaje yara. Fara sai ta ce mu'taziratan, ta yanke hanzari a wajen Allah, rabbi, ya Allah. Sai ya ce haka ne ko? Bai wa faɗan ma ba ta ko? Kali sai ta ce rabbi Allah, ka dai gani na maka alƙawari, gashi kuma abin da ya faru, inni wada'tuha unsa, mace na haifa ba namiji ba ne, mata ba sa hidiman masallaci, ko ba komai akwai haila. Ka gani ko kazanta ne. Wallahu a'lam. Allah ya san, ai alimun ya san bima wada'at, me ta haifa, namiji ne ko mace, ai Allah ba shi ya san ya bata ba, to ya sani. Wato jumlatu i'tirad min kalamihi ta'ala, wa fi qira'atin bi dammi ta'i, wa laysa zakaru, ta ci gaba da cewa fa Allah ka san namiji ba irin, laysa zakaru kal unsa, mace ba irin namiji ba ne, wato allazi dalabat, ai ta ce a bata namiji, to ai mace ba za ta yi masallaci ba, wato allati, an gane ko, wanda aka bata ba ne, da annahu, domin abin da ke sha'ani da lamari, wato yusalli lil hidimati, an so ya zama hadimin masallaci, wa hiya la tuslihu laha, mace ba za ta iya hidimar masallaci ba, domin ko ba komai ita al'aura ne. Namiji ya zo yana share masallaci, duk shi ta zo za ka wuce ne. In mace ta zo tana share masallaci, duk munin ta sai ka kalle ta. In namiji ne duk can shi za ka wuce shi, in mace ne komai munin ta za ka kalle ta, ko ya take, saboda Allah ya riga ya sanya wannan alaka tsakanin namiji da mace. Wa hiya la tuslihu laha. In mace ne Allah ka san ba za ta iya hidimar masallaci ba, me yasa? Li da'fiha, saboda rauninta, wa auratiha, kuma ta al'aura ne, wa ma ya'tariha min al-hayd, ga kuma haila, wato wala hu da abin da ya kamata wani. Amma duk da haka ni sammaitu.